Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Wani sabon rikici ya ɓarke a Najeriya tsakanin ɓangaren mayaƙan Boko Haram da ISWAP a yankin tafkin Chadi na jihar Borno. 'Yan tawayen M23 sun sake ƙwace iko da wani birni mai muhimmanci a gabashin demokradiyyar Congo. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana aiki tuƙuru domin ganin tabbatar da shirin shugaban Amurka Donald Trump na kwashe al'ummar Falasɗinawa daga zirin Gaza. To ga labaran bi da bi. Wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin ɓangaren mayaƙan Boko Haram da ISWAP a yankin tafkin Chadi na jihar Borno makonni 2 bayan wani ƙoƙarin sulhunta ɓangarorin biyu ya ci tura. Rotonni na cewa wannan ba shine karon farko da ɓangaren Boko Haram da Bakura Dorao ke jagoranci ba ke fafatawa da ISWAP a ƙaramar hukumar Abadam da ke tafkin Chadi. A cewar masanin nan kan harkoki da suka shafi ta'addanci Zagolola wato Zagazola Makama, fafatawar ɓangarorin biyu na baya-bayan nan ya wakana ranar Juma'a da ta gabata a wani sansanin mayaƙan ISWAP da ke Tumbun Gini da Tumbun Ali. Shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ƙaddamar da babban taron ƙasa na kwanaki 5 jiya Asabar a birnin Yamai da nufin tsara lokacin miƙa mulki ga farar hula wanda ke zuwa bayan juyan mulki da aka yi a watan Yulin 2023. Wata guda kenan da wato wata guda tun bayan da ya ɗare karagar mulki, Janar Tchiani ya sanar da wa'adin shekaru 3 na mulkin rikon ƙwarya, amma tun daga lokacin bai sake magana kan wannan batu ba. Wakilai 674 daga kowane ɓangare na al'umma ke aka gayyata zuwa wannan taro da suka hada da wakilan gwamnati da hukumomin tsaron ƙasa da sarakunan gargajiya da ƙungiyoyin ƙwadago da na addinai da fararen hula da dai sauransu. Sai dai jam'iyyun siyasa sun ce ba su da wakilci a wannan taro da zai shata makomar ƙasar. Akalla mutane 48 ne suka mutu sakamakon ruptawar wata mahaƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba a yammacin ƙasar Mali. Rotoni na cewa lamarin ya auku ne a ranar Asabar jiya kenan, wato a wata tsohuwar mahaƙar zinari da wani kamfanin ƙasar China ya bari. Shugaban wata ƙungiyar kare muhalli a yankin da lamarin ya auku ya shaida wa AP cewa an ci gaba da ayyukan ceto har zuwa yammacin yau. Ana sauraron labaran ne daga sashen Hausa na RFI. Gungun mayaƙan M23 da ke ƙawance da dakarun Rwanda sun sake ƙwace wani muhimmin birni a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a daidai lokacin da ƙungiyar tarayyar Afirka EU ta nuna fargabar cewa ƙasar da ke fama da rikici na iya wargajewa. Ƙungiyar da ke ɗauke da makamai ta shiga tsakiyar Bukavu, birni na biyu mafi girma a gabashin Demokradiyyar Congo, wanda suke ta ƙoƙarin mamayewa tun bayan ƙwace iko da Goma a ƙarshen watan Janairu. Shugabannin Afirka sun zaɓi ministan harkokin wajen Djibouti Mahmud Ali Yusuf a matsayin sabon shugaban gudanarwar ƙungiyar tarayyar Afirka. Babban jami'in diplomasiyar Djibouti da ya doke Raila Odinga, madugun adawa kuma tsohon firaministan Kenya, da kuma Richard Randriamandrato, tsohon ministan harkokin wajen Habasha. Ƙasashe mambobin ƙungiyar 55 ne suka amince da Ali Yusuf domin wa'adin shekaru 4 bayan kawo ƙarshen wa'adin Musa Faki Muhammad na Chadi da ke riƙe da muƙamin tun shekarar 2017. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce yana aiki tuƙuru domin ganin tabbatar da shirin shugaban Amurka Donald Trump na wato kwashe al'ummar Falasɗinawa daga zirin Gaza. Netanyahu ya bayyana haka ne bayan ganawa da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ɗazun nan a birnin Kudus, inda ya ce abinda suka sanya a gaba shine yadda za a aiwatar da shirin shugaba Trump. Haka na zuwa ne a daidai lokacin da manyan bama-bamai ƙirar MK-84 daga Amurka suka isa Isra'ila bayan da shugaba Donald Trump ya ɗage haramcin da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Joe Biden ta yi kan fitar da muƙaman zuwa Isra'ila. An samu baraka tsakanin ƙasashen Turai mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO da Amurka dangane da makomar yaƙin Rasha da Ukraine sakamakon yadda shugaba Donald Trump ya yi gaban kansa wajen fara tuntuɓar takwaransa Vladimir Putin da zumar kawo ƙarshen yaƙin. Yayin taron da suka yi kan tsaro a birnin Munich, ƙasashen Turai sun gargaɗi Amurka da cewa ba ta da hurumin kulla yarjejeniyar sulhu da Rasha ba tare da sanya Ukraine ɗin a ciki ko ma sahalewansu ba. Labaran kenan, bari mu je ga shirinmu na gaba.
Daga cikin batutuwan da shirinmu Zagaye Duniya na wannan makon ya waiwaya, Akwai matakin ƙarin haraji kan kiran waya da sayan data da kuma na cirar kuɗi daga na'urorin ATM har ma da POS da aka fara aiwatarwa a Najeriya. Shirin zai kuma yi bitar yadda bikin ranar rediyo ta duniya ya gudana a Najeriya. Shugabannin ƙasashen Afirka kuwa na taro a ƙarshen makon nan domin tattaunawa kan muhimman batutuwa, ciki har da neman biyan diyya daga ƙasashen Turan da suka yi wa al'ummar nahiyar mulkin mallaka. Cikin makon nan da ya ƙare aka fara aiwatar da matakin ƙarin haraji kan kiran waya da sayan data da kuma cirar kuɗi daga na'urorin ATM har ma da POS a Najeriya, abin da ya sa 'yan ƙasar gabatar da ƙorafe-ƙorafe. Kamfanonin sadarwa a Najeriya dai sun sanar da ƙarin kashi 50 na kuɗin kiran waya, yayin da babban bankin Najeriya ya sanar da ƙara harajin da ake cirewa daga cirar kuɗi ta na'urar ATM zuwa ₦100 akan kowace ₦20,000. Kan haka, editan sashen Hausa na RFI Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da ɗaya daga cikin dattawan Najeriya, Alhaji Sula Ammani Yarin Katsina.
Alhaji Sule Ammani Yarin Katsina, ko me za ka ce akan waɗannan sabbin haraji na cire kuɗi da kuma kiran waya da aka ɗora wa talakawan Najeriya?
Ba sai an bincika ba, ba sai an tambaya ba, ba sai an kai ga cewa ba yi matalaka daɗi ko bai matalaka daɗi ba a Najeriya. Yanzu shi talakan Najeriya a matsayi ne kamar wanda aka je aka siyo ne daga wata ƙasa aka kawo shi wata ƙasa ya zo ya aikin bauta. Shine matsayin talakan Najeriya a yanzu. Saboda talakan Najeriya bai san alƙibla ta ba, bai san inda ya nuha ba, bai san abin da zai faru ba gobe. Yanzu Alhaji Bashir, ta kama ko sallah mutum ke yi cikin jam'i, mafi yawancin waɗanda ke sallah suna dai jin liman ya ce Allahu Akbar, Allahumma rabbana wa lakal hamdu kadai, amma ba san me aka karanta ba, wace raka'a ake, an yi ta biyu ne ko an yi ta uku, sai dai mutum ya ji an ce assalamu alaikum, shi ma ya ce assalamu alaikum, saboda baya cikin hayyacin shi kwata-kwata. Babban tashin hankali, ka duba ka ga yanzu idan ka fita ka tafi gidan mai ko ka tafi wani kantin sayan magani ko kantin sayan wani abinci ko wurin masu sai da lemu ko abarba ko ayaba bakin hanya, kana taka birki da mota, aƙalla yaro ƙarami wanda bai kai shekara 3 ba za ka ga da 10 sun zo su matse.
Ku a matsayinku na dattawa, ina kuke ganin mafita dangane da wannan al'amari?
Ɗan Najeriya yanzu baya da wata mafita, bai da wata madogara illa iyaka ɗan Najeriya koma ya zauna cikin gida ya natsu, ya ga wace irin addu'a zai yi zuwa ga Ubangiji ne mahalicci ne. Shi kaɗai rage mana, saboda dama abin da muka dogara da su 'yan majalisunmu. Duk masifan nan da muke ciki, 'yan Najeriya suka ciki, wallahi 'yan majalisunmu sun sani, kuma mu muka zaɓe su, da hannunmu muka zaɓe su. Sun kasa tsayawa su cimma matsaya ɗaya, ya su su haɗa kansu su hana irin abin da zai faru ga talakan Najeriya. Kuma yanzu idan duk abin ya ƙare kan talaka zai dawo ya ƙare, kuma ya ƙare. Na biyu, waɗanda muke sa ran za su cece mu su ne malamai, malumanmu na Najeriya. To malumanmu na Najeriya su kansu kansu bai haɗu ba. Sun tsaya sai wannan ya gaya ma wannan magana, wannan ya gaya ma wannan magana, wannan ya gaya ma wannan magana, wannan ya tona ma wannan asiri, wannan ya tona ma wannan asiri. Magoya bayan nasu ma sun fara gudun su. To ina ga kai kukanka ka ce su su samu gwamnati. Maganar su su an gama da su. Sarakuna kuma muna sa ran za su iya tashi su yi wani abu. Da sarki ya miƙe ya ce zai wani abu, sai a nuna mai ai za a lalata shi ko za a hana shi abin da yake son yi. Mun shiga cikin halin la haula la quwwata illa billah. Wallahi a halin da ɗan Najeriya ke ciki ke. Abin da ya rage ma ɗan Najeriya shi kaɗai, abin da ya rage mai a ƙasar nan shine Allah. Ya koma ma Allah, ya koma ma Allah, ya ci gaba da duk addu'ar da ya san zai yi ya samu rahusa. Amma in ba haka ba, kai ya sa wani a Najeriya zai miƙe dan shi ya ɓaɓatu ko dan shi ya ce a kaza, ba ta tashi yake ba.
To daga batun tattalin arziki sai na tsaro a Najeriya, inda gwamnonin jihohin kudu maso yammacin ƙasar suka yanke hukuncin kafa rundunar leƙen asiri da za ta taimaka wajen tattara bayanan sirrin da jami'an tsaro za su yi amfani da su domin daƙile 'yan ta'adda. Komodo Tijjani Baba Gamawa mai ritaya Ya yi mana tsokaci akan tasirin da matakin zai yi.
Wato wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma kullum abin da muke faɗi shine a sha'anin tsaro da muke da shi, bayanai da ba'asai da samun bayanai na sirri suna da amfani ƙwarai da gaske a abubuwan da na tsaro kafin a yi su. A kuma in ka duba su kasan Yarbawa na ai sun yi a motuku. Wayannan abubuwa da suka yi sun samu tasiri ƙwarai da gaske, kuma sun yi aiki, kuma suna kan aiki. To abu da kullum muke ga al'ummarmu da jama'anmu, musamman na arewa, dole ne fa mu zauna mu yi wa'annan abubuwa, ko mu so ko kar mu so. Yanzu irin abubuwan da ke faruwa a Zamfara da Sokoto da sauransu, ai inda mutane suna ba da goyon baya, suna ba da bayanai da ba a sai da kuma bayanai na sirri game da waɗannan 'yan ta'adda, ina tabbatar maka da cewa za a samu ci gaba ƙwarai da gaske, kuma za a yi maganin waɗannan abubuwa. Saboda haka wannan abubuwa da suke so su yi yana da kyau ƙwarai da gaske, kuma yana da tasiri, kuma wallahi tallahi zai amfani.
To har yanzu shirin na Najeriya, inda a ranar 13 ga watan nan, wato ranar Alhamis kenan da ta gabata, 'yan ƙasar suka bi sawun takwarorinsu na sassan duniya wajen gudanar da tarukan bikin ranar rediyo ta duniyar. Shahararrun masu sauraron rediyo a Najeriya ƙarƙashin ƙungiyarsu ta Muryar Talaka sun yi wa nasu taron taken mahimmancin rediyo kan yaƙi da matsalar sauyin yanayi. Kamar yadda za a ji cikin rahoton da wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ya aiko mana.
Ganin mahimmancin sauyin yanayi a duniyar yau da irin rawar da rediyo zai taka wajen wayar da kan al'umma, ƙungiyar Muryar Talaka ta zaɓi wannan a matsayin taken bikin ranar rediyo na duniya na wannan shekara. Shugaban ƙungiyar Zaidu Bala Ƙofar Sabuwa ya mun ƙarin haske da cewa.
Shekara duk muna wannan taro, kuma wannan shekara harkar rediyo ta da canjin yanayi, kuma kowa ya san da cewa rediyo kafa ta wadda talaka ka samun labari cikin sauƙi.
Farfesa Ahmed Adamu da ya gabatar da kasida a taron ya shaida cewa.
A Najeriya duk cikin mutum 10, mutum 7 yana sauraron rediyo, musamman ma ɓangaren Hausawa, kashi 85% na Hausawa duk ma'abota jin rediyo ne. Duk labarin da ya fito a gidajen rediyo, musamman irin naku ɗin nan, so ana ganin cewa gaskiya ne. So in ma ana so a canza wata ɗabi'a ko ilmantar da mutane, to dole ne sai amfani da rediyo.
Shi ma Farfesa Abubakar Umar Kari cewa yake.
Wato rediyo yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a rayuwar mu mutanen ƙasashe masu tasowa, kuma musamman ma mutanen Najeriya, kuma ma Najeriya ta Arewa.
Na kuma zanta da masu sauraron rediyon, ga abin da wasu daga ciki cewa.
Shafale Kafin Magaji Danya Musa, in ana bukatan a sanar da saƙo to sai rediyo.
Sunana Garba Sale, likitan rediyo. Akalla zan ce na kai shekara 60 na sauraron rediyo. Yasa kaina ya waye, na samu ilimi.
Sunana Hawa'u Muhammad. Rediyo ya taka muhimmiyar rawa musamman a rayuwar mata a cikin gida.
Taron ya yi nuni da a ƙara amfani da rediyo akan abubuwan da suka shafi sauyin yanayi. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda daga ranar 15, wato wannan Asabar, zuwa 19 ga watan Fabrairun nan da muke na shekarar 2025 ake fara gudanar da taron tattauna batutuwan da suka shafi ƙasar da kuma duba makomarta a nan gaba. Wasu daga cikin ayyukan da ke gaban mahalarta wannan babban taro dai sun hada da lalubo hanyoyin magance ɗimbin matsalolin da Nijar ke fama da su, musamman a fagen siyasa da tsaro da tattalin arziki da kuma shari'a. Sai dai gagarumin aikin da ke gaban taron shine tsara yadda za a sake mayar da ƙasar ta Nijar kan turbar dimokuraɗiyya da fayyace tsawon lokacin da ya kamata a ɗauka ana riƙon ƙwarya kafin gudanar da zaɓe, da kuma irin salon mulkin da ya dace Nijar ta yi amfani da shi a nan gaba. Wakilai 674 daga kowane ɓangare na al'umma aka gayyata zuwa taron ƙasar na Nijar, da suka hada da wakilan gwamnati da na hukumomin tsaro da sarakunan gargajiya da ƙungiyoyin ƙwadago da na addinai da kuma na fararen hula. Duk da cewa a hukumance an bayyana taron a matsayin na ƙasa wanda ke da wakilcin kowane ɓangare na al'umma, bayanai na nuni da cewa jam'iyyun siyasar ƙasar su kusan 170 ba su samu gayyatar halartar wannan taro ba. Haka zalika 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje su ma ba su samu nasu goron gayyata ba domin ba da shawarorinsu ga taron. To a yayin da taron ƙasa ya fara gudana a jamhuriyar Nijar domin kyautata makomarta, a kamar kuwa kugen siyasar da ake shirin bugawa ne bai yi wa wasu 'yan ƙasar da dama daɗi ba, bayan da shugaba Paul Biya ya bayyana aniyar ci gaba da ɗaukar nauyin al'ummar ƙasar da zummar magance matsalolinsu.
Biya ya furta kalaman ne domin taya matasa murnar zagayowar ranar da aka ware musu, wato 11 ga watan Fabrairun nan kenan a ƙasar ta Kamaru. Jalut Sambo na daga cikin matasan da suka yi tsokaci akan kalaman shugaban ƙasar yayin da ake tunkarar babban zaɓe a watan Oktoba da ke tafi.
Shugaban ƙasa Paul Biya ko ya ce zai tsaya ko kar ya ce ba zai tsaya ba, mu wannan duk bai dame mu ba. Saboda mun gaya matasa ya kamata Kamaru ta samu shugaba. Ya kamata Kamaru yanzu ta samu shugaba. Mun daɗe bamu da shugaba a Kamaru. Mun daɗe bamu da shugaba, wani group ne kawai. To amma yanzu yaro tun bai da hankali yaro ya yi hankali. Yanzu mun gaya matasa kuma matasa sun amsa, za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu. Mu tabbatar da yanzu Kamaru ta yi shugaba. Duk taron da za a yi a duniya kowane shugaban kasa zai iya zuwa. Mu ba mu da wakili a wajen. Mu namu shugaban baya wajen. To muna da shugaba kenan? Ai duk duniya an sani cewa mu Kamaru ba mu da shugaba. Kuma matasan nan da kake gani mun gaya musu ko idon su a rufe ne, ai sun buɗe sun gani cewa eh lallai ba mu da matasa. Taro nawa aka yi a duniya shugaban mu baya wajen. Daga ko ya ce zai tsaya ko kar ya ce zai tsaya, lokaci ya yi da za mu yi amfani da kuri'unmu mu yi making sure mun samu shugaba yanzu a Kamaru. Na gode.
To a ƙarshen makon nan, ranar Asabar 15 ga watan nan na Fabrairu, shugabannin ƙasashen Afirka ke fara taron su domin tattaunawa akan muhimman batutuwa, ciki har da neman biyan diya daga ƙasashen Turan da suka yi wa al'ummar nahiyar mulkin mallaka. Ka misali na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban dalilin bijiro da wannan batu shine neman ƙasashen da suka yi wa Afirka mulkin mallaka su gyara kurakuran da suka yi a tarihi, lura da irin mummunan tasirin da bautar da ɗan adam ya yi ga rayuwa da kuma tauye ci gaba musamman a nahiyar Afirka. A daidai lokacin da wannan batu na biyan diyya ke ci gaba da samun karbuwa a duniya, sai haka kwatsam shugaban Amurka Donald Trump ya fito yana cewa ba na zaton cewa batun biyan diyya wani abu ne mai yiwuwa. Haka zalika wasu daga cikin shugabannin Turai sun nuna adawarsu da wannan batu. To sai dai duk da wannan ƙalubale, shugabannin na Afirka za su tattauna tare da cimma matsaya da kuma gabatar da buƙatar ganin waɗanda suka bautar da jama'arsu sun amince da laifukan da suka yi, daga nan kuma sai irin diyyar da ya kamata a biya. Alƙaluma sun tabbatar da cewar daga ƙarni na 15 zuwa na 19, akalla mutane majiya ƙarfi miliyan 12,500 dukkaninsu 'yan Afirka aka kwashe zuwa Turai da kuma Amurka domin aikin bauta.
RFI.
Majalisar Dokokin Ƙasashen Turai ta buƙaci katse tallafin da ake baiwa ƙasar Rwanda domin rawar da take takawa a rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mayaƙan M23 da aka yi amannar cewa gwamnatin ƙasar ta Rwanda na marawa baya ke ci gaba da mamaye yankin gabashin ƙasar ta Congo. Domin jin ko aniyar Majalisar Dokokin Ƙasashen Turan EU za ta yi tasiri, muka tuntuɓi Dr. Jafar Lawal Dabai na babbar kwalejin fasaha ta Kaduna da ke Najeriya.
Gaskiya wannan rikici da ɗaɗɗe ne kuma ya ƙunshi ƙungiyoyi daban-daban wanda suke ɗauke da makamai. Za mu iya tunawa cewa ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai a ƙasar Congo sun fi 100. Ita dai M23 wadda ake zargin ƙasar Rwanda da goya ma baya, a gaskiya ita ce mai ƙarfi sosai da makamai da jama'a, kuma babban matsalar ma suna da yawa a wannan gabashin Congo, tunda kabila ce ta 'yan Tutsi wanda akwai su a Rwanda nan kuma akwai su a gabashin Congo. Shi sa maganin abin ya ɗauki lokaci kuma ya ci tura. A gaskiya kamar yunkurin da su ƙasashen Turai suka yi zai iya ɗan wani tasiri akan ƙungiyar a gabashin Congo. Amma ƙasashen Turai ba su kaɗai ke ba Rwanda a tallafi ba. Akwai sauran ƙasashe, musamman ƙasashe irin su Rasha, su China da sauran ƙasashe na Larabawa sun saka jari sosai a ƙasar Rwanda, wanda kuma ƙasar Rwanda ta samu ci gaba sosai. Don haka sai dai wani matakin ya biyo mai ƙarfi.
To yanzu kuma shirin zai tsallaka Turai domin waiwayar halin da ake ciki kan yaƙin Rasha da Ukraine, inda a ranar Larabar da ta gabata, sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya ce ba zai yiwu Ukraine ta shiga ƙungiyar tsaro ta NATO ba. Ya kuma kara da cewar dole sai Ukraine din ta yi watsi da fatanta na samun iyakokinta daidai da yadda suke kafin shekarar 2014 lokacin da Rasha ta mamaye yankinta na Crimea. Hegseth, wanda ya bayyana haka a taron sama da ƙasashe 40 ƙawayen Ukraine, ya ce ya kamata ƙasar ta fahimci cewa ba fa a bari a kwashe daidai.
But we must start by recognizing that returning to Ukraine's pre-2014 borders is an unrealistic objective.
Dole ne mu fara da fahimtar cewa dawowa da iyakokin Ukraine kamar yadda suke a shekarar 2014 abu ne da ba zai yiwu ba. Ƙoƙarin cimma wannan muradin ba zai tsawaita yaƙin ne kawai ba, ya kuma haddasa ƙarin wahalhalu. Wajibi ne samun zaman lafiya mai ɗorewa a Ukraine ya ƙunshi tabbaci na tsaro domin tabbatar da cewa yaƙin bai sake barkewa ba. Amurka ba ta yi amanar cewa batun shigar Ukraine NATO abu ne mai yiwuwa ba. A maimakon haka, tilas ne duk wani alkawari na kariya ya samu goyon bayan dakarun Turai da ma na wasu yankuna. Idan za a aike da waɗannan dakaru a kowane lokaci, ba za a aike da su a ƙarshen aikin NATO ba, kuma ba za su yi aiki a ƙarshen doka ta 5 ta NATO ba. Kuma dole ne a samu ƙasashe masu sanya ido daga ƙasashe akan ayyukansu, kuma zan bayyana ƙarara ba za a aiki da dakaran Amurka Ukraine ba.
There will not be U.S. troops deployed to Ukraine.
RFI.
To daga yaƙin Rasha da Ukraine sai batun fafutukar kare rayuka da kuma 'yancin 'yan jaridu, waɗanda ƙungiyarsu ta duniya CPJ ta ce a shekarar ta gabata an kashe manema labaran 124, kashi 70 daga cikinsu kuma Isra'ila ce ta halaka su.
A cikin rahoton da ƙungiyar ta CPJ ta fitar, ta ce an samu ƙarin kashi 22 na 'yan jaridar da aka kashe a shekarar 2023, lamarin da ya sanya ta bayyana shekarar bara a matsayin mafi muni wajen kisan 'yan jarida a cikin shekaru 30 da suka gabata. Ta ce a yaƙin Isra'ila da Hamas, 'yan jarida 85 har-haren sojojin Isra'ila ya hallaka, kuma daga cikinsu 82 Falasɗinawa ne. Hakanan ƙasashen Sudan da Pakistan ke zaune a mataki na biyu, inda rahoton ya ce a shekarar da ta gabata an kashe 'yan jarida shida-shida a cikinsu, sai Mexico da ta yi ƙaurin suna wajen kisan manema labarai aka kashe biyar a cikinta. Rahoton na CPJ ya kuma gano cewar a shekarar bara an kashe 'yan jarida biyu a Haiti da ke fama da rikicin 'yan daba, sannan aka yi sauran kashe-kashen a ƙasashen Myanmar da Mozambique da India da kuma Iraq. CPJ, wacce ke tattara bayanan kisan da aka yi wa waɗanda ke aiki a kafafen yada labarai tun daga shekarar 1992, ta ce daga shiga wannan shekara ta 2025 an kashe 'yan jarida shida, lamarin da ya sanya ta nuna fargaba kan girman matsalar.
To an gaishe da ka misali. Cikin makon nan da ya kare, ƙungiyar Hamas ta jinjina wa ƙasashen Masar da Jordan bisa yin watsi da suka yi da buƙatar Amurka ta neman kwashe daukacin Falasɗinawa da ke zirin Gaza da zummar tsugunar da su a ƙasashen biyu, matakin da zai baiwa Amurkan damar mallake yankin da Isra'ila ta ragargaza.
Wata sanarwa da Hamas ta fitar bayan ganawar Sarki Abdullah na Jordan da Donald Trump na Amurka a fadar White House, inda yake jaddada cewa Jordan ba za ta karɓi koda ba Falastine guda don bashi matsuguni ba. Ko da yake ya sanar da shirin ɗaukar yara marasa lafiya 2,000 don basu kulawa. Sanarwar ta Hamas ta yi jinjina ga ƙasashen biyu, tana mai cewa mun yi jinjina ga 'yan uwanmu Jordan da Masar kan yadda suka yi watsi da shirin ɗaiɗaita Falastinawa tare da tabbatar da cewa Larabawa da manufar sake gina Gaza ba tare da fitar da al'ummar ta miliyan 2 da ɗuriya daga yankin ba. Godiya da jinjinar daga Hamas ga ƙasashen biyu da ba safai aka saba gani ba na zuwa ne a daidai lokacin da manyan jami'an gwamnatocin ƙasashen Larabawa ke gargaɗi kan yiwuwar take-taken Trump ya sake wargaza zaman lafiyar yankin na Gabas ta Tsakiya. Tun a farkon makon nan ne Trump ya jaddada shirinsa na karɓe iko da Gaza wanda